Ya Rasulullah. Da duk aka yi musu, kowace ta zaɓi. Lakan nisa'u min ba'd. Daga yau an buga stamp. Matan nan sun zaɓe ka, ba za ka kuma auren wata ba daga yau haka koma ga Allah. Sannan a cikin nan ba za ka sake fitar da wata don ka sake ta ba, a haka za ka rayu. Ai, shugaba ba dama malam. Allahu akbar. Nisa shugaba na Allah ne. Isa wajibi ne mutane mu gurfana a gabansa mu san waye shi. Eh, za ka ji a ishiri ne ana cewa qaribul mada linnazirina ba'iduhu. Shi kaman yanzu in kana kallon shugaba sai ka ga kamar mai sauƙi ne, amma aka buɗe ma ɗaya shafin, billahi lazi ko mala'iku ba su san shi ba, ba wanda ya san shi sai Allah da kansa. Ya ce inna ma ana rahmatun muhudat. Wai ba ku san ni wata kyauta ce Allah ya ɗauke ta ya baku ba? Eh, kuma kyautan ma da ta yi mana yawa. Eh, mutane suna, mutum yana neman allazi wahidin, ka bashi naira 500 ma idurku sa'i ma godiya, ka bashi miliyan 10. Eh, to abin na shugaba da fihim rasulan kawo iz ba'asa fihim rasula, ya gaya maka abin da za a yi. Kana shiga ce maka za a yi ma ilmuka bi hadha rajul. Kai tashi malam, ka san wannan ko baka san shi ba? Allahu akbar. Ka san shi, shugaba ne ya faɗa. Yace in mutum ya shiga kabari, ce masa za a yi ma ilmuka bi hadha rajul. Kuma ran da i faɗi wannan, ran da i faɗi ilimin da kowa bai san wannan ilimin a duniya ba ne. Asma'u tana gefe, ce ma ke Asma'u, labbaika ya Rasulullah, ba kina nan na tada sallah ba? Ina shigowa ka tada sallah. Allahu akbar. A gaban ta ya raka biyun, amma da ya idar gaya mata ike yi ma min shay'in kuntu lam arahu illa wa qad ra'aytuhu fi maqami hadha. Wai san wannan karatun? Duk duniya ba wanda ya san wannan karatun sai annabi. Ma min shay'in kuntu lam arahu, ba fa wani abu da ban san shi ba yake faɗa, a'a, duk abin da yake in dai na Allah ne, Allah ne ya halicci wannan abun, to kan na idar da raka'an nan biyu na ga wannan abun ko menene shi. Shugaba zai gano? To wai yanzu duk wannan abun ajiye shi za a yi a dawo cewa mutum ne kamar kowa? Eh, ya kuma ƙara wa abun ƙarfi, ina cewa hattal jannatu wan naru, ce har jahannama tana nan ɗaki ke jin gaya miki, har aljanna ta Allah, har yan aljanna dukansu, har komai da komai, ce hattal jannatu wan naru. Yace amma fa akwai babban abu. Me babban abun? Yace tambayar da za a yi muku, za a tambaye ku a cikin kabari, cewa za a yi ma ilmuka bi hadha rajul. Ka san wannan? To duk wani abu da kake ji da gani, ka ɗauka cewa wannan abun nafila ne. Yau ga babban abu a gabanka, idan ka shiga kabarin nan za ka iya magana? Ya kuma gaya mana cewa fa ammal muminu, in mumini ne mutum cewa zai huwa Muhammadun Rasulullah. Allahu akbar. Ja'ana bil bayyinati wal huda fa ajabna wa amanna wattabana. Allahu akbar. Isa idan kai ka ce bayan ilimin ka ba wani ilimi, ka halaka. Akwai wani abun Akwai ilimi bayan iliminka, akwai ilimi gaban iliminka. Ƙwarai. Shi ne ya ce, "Iza sa'alta, fas'alillaha." In za ka roƙo, Allah za ka roƙa. Amma yau sai ga wani ya zuba masa ruwan alola ina cewa da shi, "Salni, ka roƙe ni." Malam. Shugaba kenan malam. Sai as'aluka murafaqataka fil jannati. Da ba wannan ya tambaya ba sai a ce ai wani abun duniya yake so ya tambaye shi. Ba wani abu na ya ce as'aluka murafaqataka fil jannati. Roƙonka nake yi in zama abokin ga gidana ga gidanka aljanna. Ni in zama maƙocinka. To wannan shine shugaba malam. Annabi ne mai ban mamaki. Kuma inda za ka yi ka shirya da Allah, ka kalli shugaba ka dinga ganin ajaibin Allah a tare da shi. To yanzu Ubangiji ya nema ka jinjina. Ya nema jinjina. Domin shi shugaba, ai kaga Allah ya gaya wa Annabi Musa a cikin Attaura. Ina cewa, Musa, wannan annabin da zai zo, in dai magana ta ce ni zan yi magana, in ji Allah, ya ce to da harshensa zan yi wannan maganar. Aj'alu kalami fi famihi. Zan sa magana ta ni mutlaqan a cikin bakinsa. Isa Qur'ani yana zuwa, kurin sai aka ji abin da ake cewa, Allah yana cewa wa ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Da wa ake magana ne? Da shugaba. In ya zartar da hukunci, huwal abdu ma lam yarda, lam yarda sayyidu. In dai ya ce bai yadda ba, Allah ma bai yadda ba. In ya ce ya yadda, Allah ma ya yadda. Sai yaya? Shirin Allah ne. Isa lallai, ‘yan uwa, mu girmama shugaba. Mun yi sa'a. Ga al'ummatai can su suna ganinsa, sun sanya aka faɗe shi. Yanzu a cikin Attaura ta Annabi Musa, Annabi Musa yana tsakiyar kawo tsaike fa. Malam kawai ya ji ana cewa, "Ya ayyuhan nabiyu, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira." To waye annabiyu a lokacin nan? Ba Annabi Musa ba ne? Akwai wani nabiyu bayan shi? Babu. Shi ne nabiyun a lokacin. Amma fada Allah ce take, "Ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan ƙasaitaccen annabi." Shi wannan kujerar ta ya ayyuhan nabiyu ai da annabi ce. In Annabi Musa ne cewa za a yi ya Musa. Ko ba haka ba? Kawai ji ana ya ayyuhan nabiyu. Duddubawa to waye? Sai ji ana wa hirzan lil ummiyina. Anta abdi wa rasuli. Lokacin kakanninsa fa ba su zo duniya ba. Amma fada Allah ce take, "Anta abdi wa rasuli. Samaitukal mutawakkil. Laisa bi fazzin wala galizin." Saura fa shekara dubu da, saura wajen shekara 2000 a haifi manzon Allah. Amma daga fadar Allah ana ce masa, "Ya ayyuhan nabiyyu, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Wa hirzan lil ummiyina." Sai kuma Allah ya kuma cewa a littafin Annabi Musa fa, sai Allah ya ce da shugaba, "Anta abdi, kai ne bawana kurun, wa rasuli, kai ne manzona kawai. Samaitukal mutawakkil, kuma sunanka Mutawakkilu." Amma fa yanzu saura shekara 2000 i bayyana a duniya, amma ki masa wannan kirarin. To, wai shin yaya ɗan adam ya isa ya gane matsayin annabi a gurin Allah? Launa sabat qadrahu ayatuhu izaman a hayasmuhu hina yud'a darisar rimami. Launa sabat qadrahu ayatuhu. Da izo duniya ba ya zo da ayatu ba?
Mu'jizozi manya-manya. Eh, in ka je kana karanta Ashifa, za ka ga idan ana buƙatar ruwa, idan ya mu'ujiza ta siffar da za a samu ruwan yanzu ta wannan fuskar, to in gobe ta zo ba ruwansa da wannan fuskar, wata fuskar za kuma yi. Ko ba haka ba? Eh, ruwa ne ake nema ya Rasulallah. To aje a samo ruwan, aje a samo ruwan, sai a kawo. Kaga sai da aka samo ruwan aka ɗiga a hannunsa, sai ga ruwa yana ketowa. To kuma suna cikin tafiya da wani sahabin nasa kuma, sai ina buƙatar ruwa, ƙishirwa nake ji. Ya ce to saurara, sai ya sauko ƙasa, sai ya sa ƙafarsa, sai ya buga ƙasa a gurin, sai ga ruwa yana tsiri a gurin nan mal. Eh, kuma tun da aka fara babu mu'jiza, na tambayi 'yan makaranta a Shafata, kun taɓa jin sanda ya ce a je gobe a dawo? Eh, a je gobe a dawo, ba dama. A je gobe a dawo, bai taɓa faɗa haka ba. Wannan ya ce ni ban taɓa ganin haske ba tun da aka yi ni ya Rasulallah. Makanta ce nan ta mamaye ni, duhun nan ya ishe ni, taimaka mu. Ya ce ku je ku ɗauko masa buta ku bashi. Aka ɗauko buta, ya manzo Allah ya ce je kai alola. Yi alolar, ya ce ta yi kai sallah raka'a biyu a gaban shugaba, yi sallah raka'a biyun. Shugaba ya ce to za ka ji ina gaya ma wasu maganganu, kai ma ka dinga faɗa. Ce ne Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika bi nabiyyika nabiyyir rahmati. Wannan shugaba ne yake laƙana wa mutum fa. Haba malam, yasa gaskiya ka yi ƙoƙari ga ma'anar sha'anin annabi ta zo maka ko ƙwaya biyu ce a rayuwarka ta ishe ka. Amma duk giji cire min makanta ta ce Allahumma, aka ce rasulun minallahi, sai dai ka je na ce ya tulu suhufan mudahara, yana karanta suhufan. To wannan karatun ka san da yi shi? Yanzu da aka ce ikira, ikaratu, ya ce ma ana bi ƙari'in. Sai aka kuma cewa ikira, ikaratu, ma ana bi ƙari'in. A na uku aka ce masa ikira, sai ya ce ma ana bi ƙari'in. Wai ta ya kuke so in yi karatu? Abinda za a ce ikira bismi rabbikal ladzi khalaqa. To yanzu an zo inda zai yi karatun kenan. To san da aka faɗi wannan, sai aka ce kuma ikira wa rabbukal akram. Haba malam, akwai ranar gaskiya tana nan. Wallahi tallahi Allah ya yi gaskiya da duk waɗannan ayoyin na suka bayyana a zatin shugaba. A ƙur'ani ya ce yau izin ya wadda lazina kafaru, sai ce mai kuma wa asawur rasula. Allah ya ce kaga wannan ranar, billahi lazi duk wanda isaba maka sai ya yi burin ina ma ban halice shi ba. Haba malam, kar ka yadda ka je wannan filin mutum ya saba wa shugaba. So shi, girmama shi. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, duk abin da yake na Allah ne ya miƙa wa annabi. In ka ga abin da bai bashi ba, a ce shi Allah ne shine bai bashi ba. Bal huwa abdullahi wa rasulu, bawan Allah ne, bawan Allah ne, manzan Allah ne. Anbiya'u burin ganin sa ma suke yi, suna zancensa. Wa idza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin summa ja'akum la ilaha illa Allah. Isa Shawala Razim yake ba mu wata kissa, yake ce akwai wani sarki a Kano ya tura wani malami a shekaru can masu nisa, yace ya zo yi masa karatun tafsiri. Yace a ba zan iya ba.
Dalili, saboda in hannu zan iya faɗan muradin Allah, to akwai wanda zai iya jin abin da zan faɗa? In ji shi malamin. Eh? Yanzu Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, Ubangiji ne yake cewa inna ardi wasi'a, ƙasa ta akwai faɗi. Daga nan ya kuma zancen wata ƙasa ma? To je ka ɗauki inna ardi wasi'a ka yi karatu a kanta, ka ga a shekara 30 za ka gama? Za ka iya karaɗe ƙasar nan tasa da ya yi wannan dunkulen ƙasar? Za ka iya shigarta a cikin cewa inna ardi wasi'a, ƙasa ta mai faɗi ce? A yare na fadar Allah, faɗi ya yi daidai da faɗi a gun ɗan adam? Eh? Ɗan adam zai iya gane ƙarfin yaren Allah da ya ce ƙasa ta mai faɗi ce? Ƙasan nan fa, kana jin fa abin da aka faɗa masana kimiyya. Dunkulen duniya an raba shi gida 100, to kaso 71 duruwa ne gaba ɗaya. 71 fa duk ruwa ne. Saura nawa kenan? Ba saura 29 ba? To 29 nan shine tsandauri. To a cikin 29 nan sai ka ɗauko taran. Ita ma taran ko kaso 3 har yanzu ɗan adam bai cika ba. Za a tashi kiyama ba a cika 5 ba. Sauran 20 ɗin haka za a haƙura, saboda wanda ita ya ce ƙasarsa mai faɗi ce kawai. To ya kake ganin shugaba kuma? Eh? Ya kake ganin shugaba malam? Allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil ya'muruhum bil ma'ruf. Kaji Allah yana bugawa shugaba tambari malam, ya'muruhum bil ma'ruf. Kowa nan gurin nayi ta maimaita wa mutane ayan nan. Ka gane Allah ne faɗi wannan magana? Fallazina amanu bihi, ba za ta kama shi a haƙƙin annabi. To don gudun kai ije yi abin da ma ba shi kenan ba, sai kama mai ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi. Ku dinga yi masa salati, ku dinga yi masa salati. Kar ka tsallake wani gu ka tafi wani guri, ita masa salati. To wannan shine saƙon da nake so, da in duk abin da aka faɗa baka gane ba, to ka gane wannan. Ka tashi da daddare ka dinga yi wa annabi salati. Kana kullum da daddare sai ne wa shugaba salati. Wani lokacin in na kwanta in ta tafakkuransa, ina tunaninsa, ina tunani, ina tunani, har bacci ya ɗauke ni. Ice to na ɗau tsawon lokaci ran nan sai zuciyarsa take cewa to ni bai taɓa ganin komai ba sai Allah. Kawai an ce a gaya ma haka shikenan. Bai taɓa ganin komai ba sai Allah. Wannan shugabanmu kenan sallallahu alaihi wasallam. Isa har sai ka je jalle. Wannan shine shugaba malam. Me ka rabauta da shi a tare da shi? Me zuciya da an kama su a yayyanka su ko a ƙyale su? Sai na Abubakar ya ce ya Rasulallah, a karɓi fansa a hannunsu a sake. Ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard. Ubangiji doka yau ta daban, gobe dokar gobe. Wanda suka zauna su ne jauharin. Idan wayancan sun dawo daga yawon su, su zo su yi karatu a gun wayannan. Yanzu kuma su Allah yake so fa malam. Da shugaba ne wannan. Allah ƙara masa tsira. Inuwa ɗaya fa babu, saboda jalalarsa. Hira akan tsakiyar hanya a jawo zancen shugaba, ba ruwanka. Ko ana maganar siyasa a sako zancen shugaba. Take cewa wadda a rabbuhu wa qalahu. Ubangiji ya ce wadduha wallaili idza saja In aka wayi gari kamar baka hau komai bane a jiya, mukamin da zan baka a yau ne fa mala. Sannan kuma a ciki yana gaya masa ya ce wa fadlu min Allah, zalikal fadlu min Allah. Kaga duniya gigica za ta yi ko? Sai ce yana kuma gigita ku falawar rabbi. Allah ya sa albarka a cikin auren Salihu. Tabaraka wa ta'ala ya ɗauke mana wahala. Sannan zuciyarmu muna roƙonka Allah ka cika mana ita da san shugaba.